نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka don ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba, wannan shine zamanmu na 69, majalisunmu na 69. Kamar yadda aka sani kuma aka gani, a yau ita ce rana ta farko muka dawo karatu tun bayan hutun azumi da aka yi, kamar yadda aka saba yi tsawon lokaci duk shekara ana yin hutu idan azumi ya taho, sannan kuma bayan karewa azumi, bayan sallah, to kuma ana ɗorawa da karatu. To sannan kuma kamar yadda aka ji kuma aka gani, karatun da muke yi na Darul Hadith, wanda muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga yau ɗin nan da aka dawo karatu, an dawo da shi wannan markazi na Markazu Muniratu Auda al-Islami. Insha Allah a nan za a ci gaba da karatun Sunan Ibn Majah. Da haka Darul Hadith ta dawo nan bisa ga nema da kuma yanayi da aka samu na canzawar tsarin karatun, ya dawo nan cikin taimakonsa subhanahu wata'ala. Da haka sai a sanar da 'yan uwa an dawo da majalisin Darul Hadith nan, insha Allah anan za a ci gaba da karatu. Sannan yana nan kamar yadda aka saba, duk ranar Alhamis da yamma bayan sallar la'asar, kamar yadda ake yi duk ranar Alhamis da yamma bayan sallar la'asar insha Allah. Sannan kuma a bayan wannan karatun, to akwai majalisan karatu da za a riƙa gabatarwa a wannan masallaci a duka kwanukan mako gaba ɗaya. Za a riƙa gabatar da karatuttuka insha Allah a kowace rana. A ranar Asabar, mu ɗauka ita ce ranar sati, ita ce rana ta farko. To ranar Asabar za a riƙa yin karatu a nan masallacin tsakanin magariba da isha. Tsakanin magariba da isha za mu karanta littafin Fatahu Rabbil Mashariqaini fi Takrij Ahadisi Majma'il Bahraini. Duk ranar Asabar kenan zan ci gaba da karatu ranar Asabar insha Allah tsakanin magariba da isha na wannan littafin da na faɗa. Sannan akwai ranar Lahadi, shi kuma Malam Kawu zai riƙa gabatar da karatu tsakanin magariba da isha a nan na littafin Al'asa ala Ra'as Man Daga. Sai ranar in ma kun bani akwai abin da ba su cika ba, ya zan da su na zo ku ban haddace abin da na haddace. Wanda suka cika, wanda ba su cika ba, yanzu tsakani ga Allah, kai Alazaidu, albada'atu albida'i. Malam Musa, kai ka rubuta ko shi? Kaga fa tafin ira ne. To kai tafin ira wannan an kashe shi kenan ko? Albada'amatu shi ma wannan tafin ira ne. Fi uluwi manzilati Ahlul Bait. To yanzu dai kai daidai. Ranar Asabar Dama na faɗa sunan wata ƙaramar hukuma a Gombe. Na faɗi, amma na zo Lahadi ko? Ranar Lahadi Malam Kawu zai gabatar da karatun littafin Al'asa ala Ras Man Daga. Shi ma tsakanin magariba da isha. Sai ranar Litinin. Ranar Litinin Malam Sufiyanu Ahmad, shi kuma shi ma dai tsakanin magariba da isha ɗin kamar yadda aka faɗa, zai riƙa gabatar da karatun littafin Albada'a fi uluwi manzilati alil baiti wa a'immatihim inda ahli sunnati wal jama'a. Duk wannan rana ta Lahadi tsakanin magariba da isha insha Allah. To sai ranar Talata. To ranar Talata akwai Dr. Ibrahim Isa Fage, shi ma zai karatu tsakanin magariba da isha, shi kuma zai karanta littafin Al-Akhdari. To sai ranar Laraba, wanda Malam Usaini Garba shi kuma zai riƙa gabatar da karatu ranar Laraba tsakanin magariba da isha na littafin Riyadus Salihin. Sai ranar Alhamis, eh? Ban ji ba. Ai ban zo Juma'a ba, ai daga Asabar na kawo. Sai ranar Alhamis, ita ce yau, tsakanin magariba bayan la'asar kamar yadda aka sani za a riƙa yin karatun littafin Sunan Ibn Majah kenan in ranar Alhamis kamar yadda aka saba insha Allah. Nan karatunmu na nan Darul Hadis ne. Darul Hadis makaranta ce mai zaman kanta. An gane? Da yawa kawai dai kila aro aka bata guri, amma makaranta ce mai zaman kanta. Tana iya hawwalawa. Su wannan majalisan da aka lissafa ba za su hawwala daga nan masallacin, masallaci ya tsara su. An gane? Ba za su iya hawwalawa ba. Amma Darul Hadis tana iya hawwalawa. In Darul Hadis ta gina makarantar kanta insha Allah kaga ai sai dai ta tashi daga ko ina ta koma gurin ta kenan misali. Dan haka Darul Hadis makaranta ce mai zaman kanta wanda take yin karatu. Da haka dai nan aro aka bata. An fahimta? To ana yin karatu tsakanin magariba bayan la'asar yanzu kenan kamar yadda muka sani. To sai ranar Alhamis din tsakanin magariba da isha, daga baya za a yi bayani insha Allah. To sai ranar Juma'a. A ranar Juma'a abubuwan da ake da su na masallaci suna da yawa. Na farko dai zuwan masallaci, ana so a zo masallaci da wuri dan karatun Alqur'ani, na fulfuli, salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam da azkar da sauransu. Sannan ana buri kutuba a nan masallaci, jawabin nasiha kafin zuwan liman. Sannan kuma zuwan liman ai huɗuba a saurara, sannan sallar Juma'a. Idan an idar da sallar Juma'a shikenan. To da an yi la'asar, bayan la'asar, Malam Nasir Idris, shi ma limamin wannan masallacin kenan, to zai riƙa yin karatu sau biyu a ranar Juma'a. Wato tsakanin bayan la'asar kamar yanzu kenan akwai littafin da zai karanta, shi ma daga baya sanarwa za ta zo insha Allah. Sai kuma tsakanin magariba da isha, wanda shi ma zai riƙa yin tafsiri a nan. To wannan dai ina ganin ai shikenan, kwanaki sun kare ko? To waɗannan su ne ina ganin abin da suka shafi ɓangaren abin da ya shafi majalis insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mana a mizani, kuma Allah ya karɓa mana. A gaba ta ɗaya kenan. Gaba ta biyu shine abin da ya shafi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin taimakonsa da rahamarsa ya kaddara mana ci gaba da karatun wannan littafi da kuma dawowa hutu na ci gaba da wannan darussa. Allah muna gode maka subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayenka kyawawa, Allah karɓa mana, Allah kuma ka ba mu nasara, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka datar da mu. Sannan bayan mun gode wa Allah subhanahu wata'ala akai, muna roƙon sa ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai, ya tabbatar da dugadugan mu akan daidai da aikata daidai da kuma kamanta abin da yake shi Allah subhanahu wata'ala yake so. Allah ya kashe mu akan haka. Gaba ta uku, Godiya ga wannan gaba da mujamma'i ko majamu'a ko kai, ba na son ce kwamati gaskiya, kawai wata majamu'a ta wannan masallacin. Abu na farko, su waɗanda suka gina wannan masallaci sun gina shi ne da kuɗaɗensu, suna so kamar yadda mu ma muna son kuɗaɗenmu, amma suka ɗauka suka gina da kuɗinsu. To muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani. Ubangiji kuma ya ba su ikon ƙarasa gine-gine da abubuwan da za a yi a wannan masallaci da wannan cibiya gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon ƙarasawa. A godiya ta biyu, a Malam Musa Zubairu, gashi nan dama dai ɗan makaranta ne, kun san shi. Shi Malam Musa, a wasun ku ba su sani ba, ta dalilinsa na zo wannan masallacin, kuma ta dalilinsa ma dai aka gina masallacin ma dai gaba ɗaya kacokan. Masallacin nan masallaci ne za a gina shi, amma ba a Wudil, amma ba a san a ina ba. Ba dole sai na ɗauko wancan bayanan da ne a tafsiri ba, duba da lokacinmu, amma dai inda da ake so a yi karatun wani guri ne daban. To Allah bai kaddara ba, aka yi ta nema, aka yi ta nema, daga baya aka sami layin gidan alhazai a tsohon masallacin Aljisuri aka gina. To bayan gina shi, wanda sunan masallacin yanzu Ummu Asma, an gina shi ana yin kamsu salawat, kuma idan abubuwa suka daidaita insha Allah za a buɗe shi, zai zama masallacin Juma'a. Al'asulu shine daga wannan ne kuma aka zo aka gina wannan wanda ya ninka wancan ma ninkin ba ninkin. To don haka shi Malam Musa yana cikin waɗanda suka yi ta dagewa tun ma dai lokacin da waɗanda za su gina masallaci suka yi shela a samu ina za a gina. Malam Musa ya fara kira na, na ce ba na buƙatar limanci kuma ba na buƙatar shugabanci. Ya yi duk yadda zai, an zo ya kai su 10 ban taɓa zuwa ba saboda ba na so. Ya zo in goce, ya zo in goce. Daga baya suka zo na haɗa su da Dr. Ibrahim Isa Fage, wanda na faɗi sunansa nan kuma kun san shi. Su suka yi ta zuwa da Larabawa nan da masu gin, su suka yi ta ya aka zo aka sai nan gurin adadin kuɗi kaza. Malam Musa ya je ya same ni a gida, an sai kuɗi kaza, har amma an ba da la'ada kaza. Diga dai ni dai ba ruwana. Aka zo ana, ni dai abu ɗaya na sani ma dai, tun da aka zo aka fara wannan abun, na zo nan da babbar sallah an yi yanka raguna an bayar sadaka. Ina ga ban da nan ban ƙara, sai dai in wuce ta nan gurin, ban ƙara zuwa gurin ko na bi shi ba. Shi dai Malam Musa shi yayi ta bi, yayi ta bi, duk wanda zai zo ya baka wani labari to bayan wanda zan gaya ma yake. Da haka duk wanda ya gaya mata magana ƙarya yake, sai in abin da ka ji ni na faɗa. Domin ƙila mai baka labarin shi ma daga baya ne, bayan muna ciki shi ma maka kira shi ya zo. Da haka duk wanda kaga ya zo, in dai ba Malam Musa da na gaya maka, sai Dr. Ibrahim Isa Fage, sai Malam Kawu, to in dai ba mutane ukun nan ba, to duk wanda ya zo a nan masallaci ka gaishe, to daga baya ya zo. Kowaye shi, kowaye ya zo, to bayan waɗannan da ka ji. Kuma su ukun babu yadda ba su yi ba, duka naki an yi iya yadda za a yi akan karɓi abin, ba na so, ba na buƙata. Kowa ya yi, kai hatta shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Kano, wanda shine shugaban ma'aikatar aikin hajji ta Najeriya gaba ɗaya, Prof. Abdullahi Salih Pakistan, Allah ya ƙara mashi lafiya, har nan garin ya zo an tattauna dai duka dai akai, kuma a gabansa, a gaban waɗanda aka tattauna, na nuna ba na so, kuma na hana ma duk wanda ke tare da ni ya so, kuma na ce duka ba ma so, amma za mu ba da gudunmawa a yi abin da za a yi, kuma in an yi na yi alkawari zan zo a yi karatu a gurin. To dai bisa kaddarawa Allah aka zo aka ce wai ni ma ina cikin limamai. An gane? Yawwa, amma buƙatar wancan ba buƙata. An fahimta yanzu? To, yaqul al-muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, kitabul janaiz. Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Kun san a wancan zama mun kare akan a kitabu sala, an gama magana sallah gaba ɗaya lokacin da aka yi hutu an ƙare.
Don haka yanzu za mu shiga littafi mai zaman kansa wanda ya shafi al'amura masu matuƙar muhimmanci wajen mu mai da hankali, mu koya, mu lura wajen yadda za mu gudanar da abubuwan da suka shafi, domin dai ƙarshe dai in mun rayu a nan mu yi mai mu mutu, ƙarshe kenan mu mutu. To idan mun mutu sai me? Ya za a yi tun daga rashin lafiyar mu, ya za a kula da mu, ya za a yi mana kaza, ya za a yi mana kaza, har a mana wanka, har a samu alkafani, a yi mana sallah, kabari, abin ne mu, duk abin da ya shafi wannan kacokan yanzu shi za mu karanta. Da haka kowane abu daki daki. Idan muna kan wata gaba sai aka ji ko aka ga ba a faɗa ba, to sai kai tambaya ka ce kaza ba a yi bayaninsa ba ko ba a faɗe shi ba. An gane? Da a samu a yi magana insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الجنائز, littafin da ya shafi bayanin hukunce-hukunce na shirya gawa da kuma jinya na mara lafiya a lokacin da mutum yake cikin rashin lafiya har kuma zuwa lokacin da zai zanto Allah ya mashi cikawa. Babu ma ja'a fi iyadatil maridi, babin da ya zo na bayani game da gaishe da mara lafiya, dubo da mara lafiya. In mutum ba shi da lafiya, to me ke hukunci wajen aje gaishe shi, aje duba shi, saboda rayuwa ba ta da tabbas. قال حدثنا هناد بن سري قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن الحارث يعني بن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ما يكي tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: lil muslimi alal muslimi sittatun bil ma'ruf. Musulmi da ɗan uwansa musulmi yana da wasu haƙoƙi a kansa guda shida. Ni da kai da ku da mu gaba ɗayanmu muna da haƙoƙi guda shida a kan junanmu. Haƙoƙi ne guda shida, kowa kai kana bi na bashin su, ni ma ina bin ka bashin su. Yusallimu alaihi idza laqiyahu, a duk lokacin da mutum ya haɗu da wani ɗan uwanka, assalamu alaikum, shikenan, wa alaikum salam, to ka ba da haƙƙin da ke kanka. Amma assalamu alaikum, wannan Hausa ce, ba Larabci. Sallama musulunci ya zo da ita, assalamu ake cewa, assalamu, sai ka ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikum salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Shikenan an gama. An gane? Ko kuma salamun alaikum, cewa alaikum salam. Da haka ba zai yi ka ce assalamun alaikum ba, zai yi ba. Ba kuma zai yi ka ce salamu alaikum. To ai salamu alaikum din ma an dan same ta, amma salamu alaikum ba za ta rubutu ba, kawai haka ake yi. To wannan kuskure ne. To haƙƙin musulmi akan musulmi, assalamu alaikum idza laqiyahu, idan ya haɗu da shi. Wa yujibuhu idza da'ahu, idan zai yi auren ya ko wata murna, ana walima ko wani abin alkhairi ya shafe shi, sai ya gayyace ka ya ce ka zo ga wani abin alkhairi ya shafe shi, to zai amsa mashi. Wa yushammituhu idza aqasa, kuma idan ya atishawa ya ce alhamdulillah, to ka gaishe shi ka ce yarhamukallah. Wa ya'uduhu idza marida, idan ba shi da lafiya, ka ji labarin ba shi da lafiya, to ka je ka dubo shi. Wa yatba'u jinazatahu, kuma ka bi janazarsa. Idan ya mutu aka ce ai wane ya mutu, to shikenan, ko ka san shi ko baka san shi ba, tunda an ce musulmi, to sai kenan sai ka je a raka shi kabarinsa, makwancinsa. Idza mata, in ya mutu. Wa yuhibbu lahu ma yuhibbu li nafsi, wannan ƙari ne, hadisi ne mai zaman kansa, amma ƙara shi a nan. Kuma Ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka na alkhairi, duk abin da zaka so kanka na alkhairi ka so wa ɗan uwanka. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف ومحمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن أبيه عن حكيم بن أفلح عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ما يكي tsira da mun ci Allah su kara tabbata a garshe ce, lil muslimi alal muslimi arba'u kilalin. Musulmi ga ɗan uwansa musulmi yana da ɗabi'u, yana da wasu haƙoƙi guda huɗu. Yushammituhu idza adasa ra'anahu an qaribin, wa yujibuhu idza da'ahu, wa hakaza, wa yashhaduhu idza mata, in ya mutu zaka je ka halarce shi, wa ya'uduhu idza marida. Wannan guda hudun suna cikin guda shida can. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من حق المسلم على المسلم. Abubuwa guda biyar suna cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Raddu tahiyya, in ya ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam, sai a dawo mashi da sallama. Wa ijabatu da'awa, in ya zo kuma yayi wannan menene aka gayyace shi, to ka amsa gayyatar da aka yi maka. Wa shuhudul jinazati, in ya mutu ka halarci janazarsa. Wa iyadatul marid, in ka ji labarin bashi da lafiya, ko ka kira shi a waya, ko ka tura mai sako, ko ka je a nan ce aka ka je, sai ka je ka dubo shi, ka je ka gashe shi. Wa tashmitul adis idza hamidallah, in kuma yayi atishawa ya ce alhamdulillah, to sai a je a ce da shi yarhamukallah. قال حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا سفيان قال سمعت محمد بن منكدر يقول: سمعت جابر بن عبد الله يقول: آدني رسول الله صلى الله عليه وسلم ماشيا وأبو بكر. وترانا بان da lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dubo ni, shi da sayyidina Abubakar suka zo duba ni. Wa ana fi Bani Salima, kuma a ƙasa, ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasa, tawadu'un sa ya to a ƙasa ya zo ya duba ni, ya zo ya gaishe ni, shi da sayyidina Abubakar. Ashe shugaba zai je wajen wanda yake shugabanta in ba shi da lafiya ya gaishe shi, ya dubo shi, shine shugabancin, shine girma. In ka ji labarin abin murna ya samai, ka je ka mai murna. In ka ji labarin wani damuwa ta samai, ka je. Duka abubuwan da suka shafi wannan, wajibinka ne ka je ka kula a matsayinsa na musulmi ɗan uwanka, ka ba shi kulawa, ka sauke nauyin da ke kanka. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan ya je ya dubo sahabinsa kuma a ƙasa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sai na waƙa dubo shi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مسلمة يعني بن علي قال حدثنا ابن جريج عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعود مريضا إلا بعد ثلاث. Wannan hadisin kuma haka ya faɗa, amma wannan hadisin mawdu'i ne, hadisi ne mawdu, cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cewa ya dubo mara lafiya a lokacin da mara lafiya ba shi lafiya sai bayan kwana 3. Amma al-Imam Sakkawi a littafinsa Al-Maqasidul Hasana ya ce wa yataqawwa ba'daha bi ba'd. Wannan hadisin shashin sai yana ƙarfafa da shashi, amma dai gaskiyar magana bai inganta ba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Jawzi a littafinsa Al-Mawdu'at, Kitab al-Mawdu'at min al-Ahadith al-Marfu'at, ya tabbatar da hadisi ne batili, da haka hadisi ne wanda yake mawdu, bai tabbata ba. An gane da kyau. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عقبة بن خالد السكوني عن موسى يعني بن محمد بن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دكلتم على المريض، idan kuka je wajen mara lafiya, aka ce ga wani ba shi da lafiya, yana rashin lafiya, an shiga gurinsa, za a je a menene, za a dubo shi.
To fanaffisu lahu fil ajli, ku tsawaita mashi ajalinsa. A wannan ai ba komai, Allah da wannan ma ai ya warke. To ai wani ma jikinsa sai da yafi wannan. Tsawaita, tsawaita me kenan? Tsawaita ajali. Fanaffisu, farriju lahu kenan. A fada a faranta mashi da kalmomi masu daɗi, a tsawaita mai ajalinsa. A wannan ai ba mutuwa bace. Wani ma wani tashi fa sai da ta kai kaza, amma gashi nan ma ya warke. Wani ma kaza, gashi nan ya warke, ai kaza kaza. Duk wasu kalmomi masu daɗi sai a riƙa gaya mashi. Duka wasu kalmomi masu, shine fanaffisu, duk wata kalma wadda take mai daɗi, ma'ana ɗan mi uhu fil ajali, ko a kwaɗaitar da shi yana da ragowar ajali, yana da ragowar kwanaki. Fa inna zalika, wannan kwaɗaitarwar da daɗaɗawa kalmomin, la yaruddu shay'an, bai isa ya kawar da ajalin ba. Ko wannan kalaman da kuka yi zai iya sa a ce shikenan, to tunda kun yi kalamai ba za a ɗoransa ba? A'a, ba zai kawar da ajalin ba. Wa huwa yatibu bin nafsil marid, bi nafsil marid, kuma amma shi mara lafiyan zai ji daɗi. Dan haka mara lafiya zai ji daɗi. An gane? To wannan ka gani ke. Amma hadisin kuma da'ifi ne. Hadisin da'ifi ne, bai tabbata ba. قال حدثنا الحسن بن علي الكلال قال حدثنا صفوان ابن هبيرة قال حدثنا أبو مخين عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد رجلا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaishe da wani mara lafiya. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma tashtahi? Hala kana marmarin wani abu ne? Me kake buƙata? Me kake marmari? Me kake so a kawo ma? Qala ashtahi khubza burrin. Eh, ina so a kawo mun gurasa wadda aka yi ta wannan menene, ta alkama. Alkama nau'i ne na alkama. Kamar yanzu ka ce a kawo mun biredi ɗan kaza, ko a kawo mun nau'in abinci kaza. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma kisar sai ce, man kana indahu khubzu burrin, wanda yake da alkama, gurasa da aka yi ta da nau'in alkama kaza, fal yab'ath ila akihi, ya aiko dan uwan nan nashi mara lafiya a kawo mishi mana. Thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, idza ishtaha maridu ahadikum shay'an, in ɗayanku mara lafiyan ɗayanku yana buƙatar wani abu, falyut'imhu, to ya ciyar da shi. Amma hadisin da'ifi ne, hadisin da'ifi ne, amma kuma ma'anarsa haka take. Mara lafiya har so ake a ce ya ci abinci, a ce a ayyo ya ci abinci, a to alhamdulillah ya ci abinci, a ya ci abinci, alhamdulillah, alhamdulillah, haka ake so. A to me kake buƙata? Eh, ina buƙatar abinci kaza, a kawo mini. Mara lafiya duk abin da ya ce ina buƙata ana kawo. Me yasa? A rarrashe shi. Me yasa? Saboda ai kila tun safe bai ci abinci ba. Wannan abincin da ya ce yana marmari yana sha'awa shine kila abincinsa na farko da zai ci. Da haka baya da wani abinci da zai ci in ba wannan ba. To da haka yana buƙatar a kawo mashi abinci. To in ya ce ba shi da yana buƙatar abinci, a kawo mashi. Sai dai akwai mara lafiyan da yana neman abinci amma ba dole an kawo mai ba. Ba dole sai an kawo mai ba. An gane? Kamar wa? Mara lafiya ne amma yana buƙatar abinci amma ba dole sai an bashi ba. Kamar wa? Na? Aka yi mai operation sai ya ce a kawo mai abinci. Sai a ce me? Na? Ya ce a ɗan haƙuri, ya kace? Sai a ce lokaci bai ba. Aha.
Misali wanda aka wa ƙarin ruwa, lokacin zai buƙaci a kawo masa ruwa a masa, sai a ce.
Wanda aka yi ƙwarin ruwa, ma'ana ya ce a kawo mai abinci, sai a ce a'a. In ruwan sha kai, sai a ce a'a. To bayan nan fa, akwai wasu mana. Misali, wanda yake da ciwon suga, sai ya ce a kawo mai abin da yake yana da nau'in mai. Ka gani? Ko wanda yake da matsalar wannan baiwa Allah, sai ya ce a kawo mai nama, ko a kawo mashi matsalar mai kenan? Hanta. Sai ya ce a kawo mai kifi, ko a kawo mai nama.
Da ya ci nama yanka ɗaya, mai ciwon hanta yana ci zai fara yanzu nan, duk yadda muke jin wallahi yanzu nan kuma zai kama sanyi, zai kama jikin sai kama yanka ɗaya fa, ba shi minti 5 zuwa minti 10. To ni'imomin da Allah ya mana suna da duk ba mu sani ba ne. Shi kam na kifi ma sai dai a ɗan dafa shi a cire maikon da shor, ko kuma ya zo ya ci ɗan wake da farin mai tab, ba zai yiwu ba. To kaga ai mara lafiya ne za a biye mai. To ko kuma wanda yake mara lafiya, wannan a ma'ana ne ko hissan ne ko ma'anawiyan ne? Hissan ne? To ma'anawiyan, tsohon da ya shekara ya kai tsoho, shekarunsa sun ja. Yanzu nan muna cikin wani yanayi ne? Yanzu muna cikin bazara ko rani ya ja, bazara ta fara shigowa. Sai ce menene yanzu babu? Na'am, akwai mana, ana samun rake. Ai shi yasa na tsaya tsam. Ana samun rake, rake yayi dogon ajali, har yanzu akwai shi. Na'am, ban ji ba. Goba kaɗan ya lokacin ta ya kusa, da an yi ruwa fa lokacin ta zai zo. Ita yanzu nan za ta zo kanya fa, ku ya ba kusan bazara ba ne da abubuwan kawai ya kware kuwa tana da zuwa. To shi ta zo ta kare, to a kawo mai kanya. Aha. Ɗora ana aje ta, har gini ake da ita. In an ce ɗora sai a ce a kuje wajen wani yana nan sana aunawa, an za zuba dabbobi, sai a kawo mai ita. Abinda ba zai yiwu a samu shi ba shi za ku faɗa.
Sai a kawo masa tumu.
Yawwa, yanzu ma da lafiya ma in ban da jaraba ya ce a kawo mai tumu. Kaga dai ai ya wahalar tumu, ya ce eh, ni tumu zan ci. A kuma kai ma tumu kuma sai a ce da shi me yake mace mai? Eh, a ba haka ake ce mai. Da yake cewa to za a kawo, saboda ya rude ai dan jimman ne. Eh, shine. To ya su jimman sun zo ne? Sai a ce eh. Shi da abin da ya faɗa shi da a ce da shi idan haka sai kwanta, amma ba haka ba ne, ko ba haka ba ne? Shi a rikice yake. Ko me aka kawo zai ce ba za a kawo, to shi in ba za a kawo ba zai ci ba. Haka kawai zai rigima yadda ka san yaro dan yayi. An gane? To kaga wannan ba zai yiwu ka ce to ai manzo Allah sai ya ce mara lafiya. A'a, ai mara lafiyan irin wanda yake zai hau ko. Aha. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبو يحيى الحماني عن الأعمش عن يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم على مريض يعوده. وترانا من زم الله صلى الله عليه وسلم ya shiga wajen wani mara lafiya zai dubo shi. Faqala, sai ya ce atashtashi shay'an? Manzo Allah sai ya ce hala kana marmarin wani abu, kana sha'awar wani abu? Atashtashi ka akan kana buƙatar gurasa? Farisiyil kalima, kalma ba larabci ba ne, ka akan gurasa kenan ko bushashen gurasa ko gurasa mai laushi, kana buƙata kama gurasa? Qala na'am, sai ce eh. Fatalabu lahu, sai aka nemo ko ku nemo mashi ko aka nemo mashi aka kawo mashi. Amma hadisin da'ifi ne. قال حدثنا جعفر بن مسافر قال حدثني كثير بن هشام قال حدثنا جعفر بن برقان عن ميمون بن مهران عن عمر يعني بن الخطاب رضي الله عنه قال قال للنبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلت على مريض. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka shiga wajen mara lafiya, famurhu an yad'u laka, ka umarci mara lafiya ya maka addu'a. Iya nan gurin ai yayi ko mun sani akwai lokutan amsa addu'a. Kowane lokaci in kai addu'a Allah zai karɓa maka subhanahu wataala. Amma a addinin mu na musulunci ko yaushe kai addu'a Allah zai karɓa maka. Amma akwai wasu lokuta da suke da falala, suke da kima da daraja da ake so in ka dage ka yi addu'a. In kai addu'a ana kyautata zaton a wannan lokacin Allah ya karɓa subhanahu wataala. An gane? Yawwa. To shikenan. Akwai kuma wasu mutane da in suka yi maka addu'a, a aƙidan mu ta musulmai kowa in yi addu'a Allah zai karɓa subhanahu wataala. Kowane lokacin kai addu'a Allah zai karɓa subhanahu wataala. Amma akwai wasu mutane Masu falala da idan suka yi maka addu'a akwai a kyakkyawan zaton Allah zai karɓa subhanahu wata'ala da sauri. An gane? To, daga cikinsu akwai matafiyi, daga cikinsu akwai mara lafiya. To kaga sai aka ce in ka je wajen mara lafiya ka ce da shi ya maka addu'a. Fa inna du'a'ahu ka du'a'il mala'ika. To wannan hadisin iya ƙarin wannan ai hadisi ne da'ifun jiddan, yana da rauni ƙwarai. In ba haka ba, an ce in yi maka addu'a, addu'a sa kaman addu'an mala'iku ne. Mala'iku ba sa saba Allah subhanahu wataala, ba sa saba Allah. Shi fa yana sabo. Kuma su mala'iku, in kana so mala'iku su yi maka addu'a, to ka riƙe wa ɗan uwanka da bai sani ba addu'a. Ka tashi cikin dare ka ce Allah ka biya wa wani bukatarsa, Allah ka yafe wa wani, Allah ka yi wani kaza. Wannan da kila ma da safe ko kula ka ba zai ba, amma bai san da daddare kai mai addu'a ba kuma. To kai kuma in kai mashi kana yi, mala'iku su ma suna yi maka, kuma tasu za a fara karɓa kafin taka. Kaga kenan kai za a fara biya buƙata kafin wa. To shine. To amma dai yana da rauni a nan. Babu ma ja'a fi thawabi man ada maridan. Babu ne zo na ladan wanda ya je ya gaishe da mara lafiya, ladan da ake sa ran zai samu kenan. قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو عوان قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي manzon Allah tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi yana cewa man ata akahul muslima, wanda ya je wajen ɗan uwansa musulmi, a idan yana mai dubo shi, yana mai gaishe shi, bashi lafiya sai ka ji duba shi, masha fi kirafatil janna, kana tafiya cikin dausayi da gadin a cikin aljanna, gadin inda bishiyoyi suke masu sanyi da kayan marmari. To kana tafiya cikin kayan marmarin aljanna, cikin ni'imomin aljanna, hatta yajlisa, har sai ya dawo. Fa idza jalasa, aw sai ya zauna, afwan, sai ya zauna. Fa idza jalasa, in ya zauna, ga maratu rahma, rahma za ta lulluɓe shi. In banda addinin musulunci ina ke da wannan? Mara lafiya ka je gaisarwa, amma ga lada ka samu, to rama za ta lulluɓe shi gaba ɗaya. Fa in kana gudwatan salla alaihi 70,000 malakin. Kuma hadisi ne sahihi. Inda safa ne mala'iku 70,000 za su yi maka addu'a hatta yi musiya haka yamma, suna ta cewa Allah ya yafe wa ne, Allah ya gafarta wa ne. To kaga yau kana kaga misali, bari in baka sata amsa. Yau kaga Alhamis, yanzu wannan karatun namu da muke yi, babu ranar da ta kai irin wannan ranar kima a lokacin karatu sai Juma'a kamar gobe yanzu ko Litinin yanzu. Duk a cikin sati ana tafiya da ayyukan bayi da yamma, duk Alhamis da Litinin. Da haka yanzu wannan lokacin da muke yin karatu ba wanda ya kai shi kima sai dai Juma'a tafi wannan, kamar goben Allah kai mu daga bayan lasar zuwa magariba, to sai ko Litinin. To sai ka ce ni ina da matsala, azumi yana wahala ni, amma duk ran Litinin na dawo daga ofis da yamma na huta, zan hau mashin ko in tafi a ƙafa ko in kira ɗan sahu ko ɗan acaɓa ya ɗauke ni sai in je asibiti. Ai ba dole ba sharaɗi ba ne sai ka san wani. Sai ka bi layi layi, ɓangaren maza ka duba su, ɓangaren mata sai a yi haƙuri a ɗaga musu hannu a yi musu addu'a. Ƙila a lokacin ka ga wanda ma ka sani, kaga riba biyu. To in ka je kai musu yanzu kaga facci a kai, yanzu kaga inda yamma ne, yanzu in yanzu ka je, to za a yi taimaka, mala'iku su taimaka addu'a, su taimaka addu'a har me, har gari ya waye. Inda safe ne har yamma ce. Ka gani, kaga baka yi Litinin ko Alhamis na azumi ba, amma ka yi wannan ziyara. Ya buka ɗau wayar ka kai ta chatting ana ci ma kuɗi, data ta ƙare, ka ta kira a turo ma wata. Ko wa in kana masa'an, inda yamma ne, salla alaihi 70,000 malakin hatta yusbiha, mala'iku 70,000 za su taimaka addu'a har sai ya yamma.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يوسف بن يعقوب قال حدثنا أبو سنان القسملي عن عثمان بن أبي سودة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا، wanda ya je ya gaishe da mara lafiya, nada munadin minas sama, me ye kuwa, me shela zai yi shela, zai yi kuwa daga sama: ɗibta, ka daɗaɗa, ka kyautata, ka daɗaɗa rayuwarka, wa taba mamshaka, tafiyarka ta yi albarka, wata bawwa'ata, ka yi tattali, ka tanadi, min aljannati manzilan, masauki daga aljanna. To me fi wannan? Ai babu ko? Babu ma ja'a fi talqinil mayyiti la ilaha illallah. Babin da ya zo na idan mamaci lokacin mutuwar mutum ya kusa, to za a yi mai talqini. Idan mutum ba shi da lafiya, a in jinya ce, lokacin da mutum yake rashin lafiya yana jinya, yana shiga wani yanayi, wani lokacin jikin nashi ya sauƙi, wani lokacin jikinsa ya zafi, ya danganta da yadda ya tsinci kansa a lokacin da yake rashin lafiya. To idan jikinsa ya yi tsanani, ana son ya zanto an kwantar da shi fuskarsa tana kallon sama. Ya danganta da asibiti ko a gida, domin ya danganta da jinyar, in wanda zai kwanta ya kalli sama ne, ko ya kwanta da dama ko da hagu in buƙata hakan ta yi, amma dai ba a sarar da ciki in dai ba lalura ba, Allah kiyaye. Ya kalli sama. Kuma ana son masu zama kusa da mara lafiya su kula, a zanto masu ilimi ne. Misali, akwai abin da ake yi in mutum ba shi da lafiya a lokacin sallah, to masu jinyarsa ma, masu jinyarsa sai lokaci ya zo ya wuce, sai su ɗauka ai su wata ibada suke yi. Ba karatu muke ba yanzu nan, ana kiran sallah, wannan karatu ya tashi daga aiki. Amma da za a ɗauko gawa a zo a ce za a yi mata sallah, ba ruwanmu da ita addini. Wannan karatun ya fi sallar gawa kima. Da haka sai dai su yi mata sallah, mu kuma ci gaba da karatunmu. Amma kyautatawa ne da kyautata mu'amala shine zai sa mu aje karatun a yi mata sallah in an gama mu. Amma da za mu ƙi mu yi wannan, ba mu yi laifi ba. Amma in lokacin sallah yayi, to gaba ɗaya ko me sai a tsaye da shi kuma, saboda girman sallah. Ita lokacin ta yayi, to ko me sai da a tsaye da shi, sai fa in matafi, wannan shi ba wajibi ba ne. To sai ka ga masu jinya sun ƙi kula da lokacin da ya kamata a tsaya a yi wa mutum sallah, ai sai su sallah su kansu su. To ai ana ta fama da wannan. Idan rungume shi aka yi a jiki, wanda ya rungume shi ko da ta rungume shi, wani ya je ya sallah, in ya dawo to sai wannan ya ansa, sai wannan ya je ya sallah. An gane? To kuma shi ma mara lafiyan sai a yi mai alwala, a shashafa mashi, shikenan sai ya sallarsa. Idan ba zai iya yi a zaune ba, ai a tsaye ba, yadda ake yi ko ya sujada ɗago, sai ya a zaune. Idan ba zai iya yi a zaune ba, sai a rungume shi kamar kujerar nan, sai wani ya tsaya daga bayan sai ya rungume shi. Idan ya rungume shi, sai ya kabbara, sai ya ayyana, sai ya riƙa yin karatu yanzu, sai ya ishara, ya ɗan yi haka a matsayin ruku'i, sai ya ƙara yin haka a matsayin mai sujada. Idan ya yi wannan, ya sallame. Ko da akwai yanayin najasa najasa a jikin tufafin, ba laifi. Ma'ana ba zai yiwu a ce dole sai an canza mai wannan kayan an ƙarasa wasu ba, kafin la'asar ma zai iya kaza a wannan kayan ya yi su a haka. Idan ya zanto alwalar ba za ta yiwu ba, taimama. In taimama ba zai wahala, in taimama alwala, in ba alwala to ya sallah a haka, ba alwala ba taimama. Ita ma sallar sai ya ayyana yana kwancen, gashi nan yanzu yayi kabbara harama, gashi yayi karanta Fatiha, gashi ya karanta sura, yayi ruku'i, ya dago, yayi sujada, yayi zaman tahiya, ya sallame. Wannan duk duniya babu abin da Allah bai yafe mutum ba sai sallah. Azumi an ɗauke maka, amma sallah in dai za a ce sannan ka ce ai ka ji me aka ce ko Haka da gyaɗa kai, to wajibi ne ki sallah. To dan girman Allah, sau nawa mutum ba ma irin wannan ba ne sai a ce, "I to ai mara lafiya ne, jikin ne ya wannan ta wannan jikinsa." To wannan kalmar da za ku rangwada ku tarere shi, Allah ba a mai wannan, shi ba ruwan Allah. Ai wa Allah haka. Ai ya fi ka san bawan nashi, wannan cutar da ya dora mai aljanna yake so ya bashi, wani katafaren gini yayi mashi a aljanna, shi kuma bawan ya kasa yin aikin da zai samu aljanna, sai Allah ya dora mai jinyar da zai zanto ya samu wannan gurin gaba ɗaya nashi ne, dan ya kankare mai je wajen Allah salin alin. Kai kuma gane ba, duk jinyar da musulmi ya yi ta, ana mai fatan wannan dalilin shiga aljanna. In mara lafiyan da ya jinya, ya zo ya yi jinya, wani ƙaramin jinya, wani doguwar jinya, an gane? Da haka ku riƙa yin sallah. Shi yasa zaka ga in mutum sallah ta ratsa shi, zai ce lokacin sallah yayi, sallah nake, lokacin sallah yayi, haka zai faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya, amma da ya farfado zai ce lokacin sallah yayi, saboda ita ce a ransa. To haka ake so duk musulmi ya zanto sallah tana ranka. In ka shiga rashin lafiya, wallahi summa tallahi, Allah in yi ma alƙawari yana cikawa. Ko su ma kai kana farfadowa, Allah zai ci mawa tunanin sallah, kuma wannan zai sa mutum ya cika da kalmar shahada. Amma kuna raina Allah ne, kuna ganin ba wani abu ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kaga wajen mutuwa, ni ina jin mana tsoron wannan abu. Dan girman Allah mu yi ƙoƙari mu gyara halayen mu. Wallahi summa tallahi, har yanzu muna da matsaloli wallahi. Kowannen mu nan, dukkanin mu muna da matsaloli, har ni. Dan girman Allah mu yi haƙuri mu gyara. Wallahi wajen mutuwa akwai matsala wallahi. Da Allah zai taimake ka, ka je ka tambayi wanda ya mutu, kai mafarki da shi, ka tambaye shi ya mutuwa take. Wallahi summa tallahi, wani lokacin da ba ƙarin wani zunubi, wallahi ko za a biya ka ba za ka yi shi wallahi. Amma zuciyar muke tafi. Dan Allah mu rage son zuciya, dan Allah mu yi haƙuri, dan girman Allah mu kai zuciyar mu nesa, mu rage son zuciya. Wallahi ba daidai muke yi. To shi yasa a dage da sallah. In ya zo, ai to ai ka ga jikinsa kaza, eh yayi a haka da ka je. Shi yasa idan ka je duba mara lafiyan, sai ka kalli alaƙar ka da shi. In wanda ka isa ne, ka dan tambaye shi, yayi sallah ne kuwa? A ai kaza kaza, a yayi sallah, ai ba matsala, yayi a haka. To yanzu ya samu bacci, likitoci sun ce a ka tashi shi, sai ka ce eh. Ka kuma ka zo ka ce to sai an tashi shi. A'a, ai ba dole ba ne sai yayi ta a lokacin da ya dan farfado ya samu. Ka san akwai wanda da ya farfado yayi minti 5 zai ƙara yin bacci. To ai maza a minti 5 ɗin nan, ai maza a raɗa mai, a nuna mai. To in kana zuwa makaranta, ka san wannan. Nan da baka da lafiya, kai kanka zaka ce da masu jinyar ka, masu jinyar ka su ma sun sani, kaga an taimaka. To baka sani ba, su ba sani ba, kana wasa da sallah, ta ya za a yi? A akwai matsala. To dan Allah, dan haka kaga ba sharadi ba ne sai yayi alwala, ko duk jikinsa bandeji ne, yayi sallah a haka. Ko da akwai najasa a yanayin jikinsa, yayi sallah a haka. An fahimta da kyau? To wannan shine. To idan aka akwai hadisi wanda za mu karanta yanzu. Hadisin yana da rauni, amma haka hadisin yake. Wani lokacin idan mutum ya suma, bai san waye a kansa ba. To in mutum ya ga mala'ikan mutuwa, yana ganin mala'ikan mutuwa, dama idan nan, waɗannan idanun nawa, in dai sun ga mala'ika za ga sun canza yanayinsu. Kwata-kwata yanayin idan ma zai canza. To da ya ga mala'ikan mutuwa, to ya manta kowa, ya manta duka wani. Kafin kusantuwar mala'ikan mutuwa da mutum, aka ana so ka manta kowa naka, iyalinka ba su ne a gabanka ba. Yanzu kana kwaɗayin haɗuwa da Allah, kana fatan haɗuwa da Allah da rahamarsa. Amma lokacin da hakan bai ta zo ba, ya zanto kana tsoro, ka yi wa Allah laifi kaza, ka aikata laifi kaza, kuma kana fata saboda Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, kai ta haɗa biyu. Lokacin da mutuwan nan ta matso, ka ji mutuwar kake fata, Allah kake so ka haɗu da shi, haka kake so ka yi, zuciyarka ta zanto tana kan wannan. To sai mutum ya zanto ya manta kowa na kusa da shi. To in ka manta kowa na kusa da kai, kaga akwai damuwa. To in dai amma lokacin da ya zanto in an ce sannu bai sani ba, waye kusa da shi bai sani ba, to wannan fa ba magana sallah tara sai a kansa, saboda ai ba ma ya cikin hayyacinsa. To wanda baya cikin hayyacinsa, sai ka koma hadisin da aka ce mai bacci, mara lafiya, wanda ya suma, wanda ya hangura, kaga ba sa ciki. In daga wannan kiɗimewar da fita hayyacinsa har aka zara ransa, ba shi da rai. An gane da kyau? Yau. To a gurin ba cewa za a yi ka ce la ilaha illallah ba, a'a, ku ne za ku yi ta la ilaha illallah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, sai ku ta yi. To shi tunda ya rasa tunaninsa, a haka zai ɗauke ta daga gurin ku, cirif zai ɗauka sai ya faɗa. To in ya faɗa sai ku shiru. Ba a buƙatar wani yanayi ma da wani zai zo a gurinsa. An gane? Ba a buƙata da wani zai zo gurinsa. Idan kuma aka ji yayi wata kalmar bayan wannan kalmar shahadar, to sai an ƙara yi, ya ƙara yin kalmar shahadar. An fahimta? Wataran kuma wani lokacin mamaci ko mara lafiya yayi kalmar shahada ba ku ji ba ma. Ai magana sai an matsar da ku, za ka ga yana magana ba ka san me yake cewa ba. Sai ka matsar. To wani lokacin yayi kalmar shahadar. An fahimta? Ba a ji ba, dan kawai wani ya dage dole sai ya ji. Ba haka ba ne. Aha. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, لقنوا موتاكم لا إله إلا الله, ku lakkana wa mamatanku la ilaha illallah, wato ku riƙa faɗa. An gane? Ba wai ku ce su faɗa ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سليمان بن بلال عن عمارة بن غزية عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله, ku lakkana mamatanku la ilaha illallah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا كثير بن زيد عن إسحاق يعني بن عبد الله بن جعفر عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. Wannan hadisin yana da rauni, bai inganta ba. Ai jimlan ma ta yi me? Ta yi tsawo. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce, ya ma'aikin Allah, kaifa lil ahya, to ya za a yi da rayayyu? Qala ajwadu wa ajwadu. Eh, rayayyu su suka fi dacewa ma, ai su suka fi kyautatawa ma su riƙa faɗan wannan, ai su suka fi kyautatawa su yawaita faɗan wannan. Babu ma ja'a fi ma yuqalu inda al-marid idza hudira. Wai idan mara lafiya gashi ba shi da lafiya sai ya zo mutuwa, gashi an ɗauransa, to me ya kamata mutum ya faɗa? Ko lokacin da rashin lafiya ta cin mai, ajalinsa ya matso. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حضرتم المريض أو الميت. إذا حضرتم المريض, idan kuka halarci marasa lafiya, awil mayyita, ko matattu. Anan au littanwi'i la li shakki. An gane? Au a nan ta tanwi'i ce, ba ta shakka ba ce. Idza hadartumul marida, in kuka halarci marasa lafiya, mutum ba shi lafiya sai ka je gurinsa a matsayinsa na mara lafiya, awil mayyita, ko wanda yake cikin gargaran mutuwa, cikin biyun nan duk wanda ka je gurinsa a wannan yanayin, faqulu khairan, ku faɗa alkhairi, fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. To me zaka kenan in ka je wajen mutum ka ce da shi me kenan? An ce mara lafiya ko matacce. To in mataccen ne me zaka faɗa? Mara lafiya ne me zaka faɗa? Ya aka shiru?
Mara lafiya sai ka ce Allah ya sa kankarar su.
Na'am. Allah ya baka lafiya, Allah ya sa kankarar zunubi ne, Allah ya sa kafara ne. Wannan me aka yi? Mala'iku sai su riƙa cewa me? Sai su riƙa cewa amin. Haka ne? Bayan nan fa? Allah ya gafartawa ne, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya yafe mashi. Mala'iku suna cewa me? Sun da addu'a aka yi.
Faqulu khairan fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna. Falamma mata Abu Salama, Nana Ummu Salama, Abu Salama mijinta ne. Tana son shi, tana ƙaunar shi, tana son zama da mijinta, mijinta ya rasu. To, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a faɗi alkhairi. Kar ka zo ka ce na shiga uku, shikenan mai taimaka mana ya faɗi, bangon ya rushe. A'a, wannan kalamai na jahiliya kenan. Bango ina ya faɗi? Shi ma Allah ya bashi ya baku. Sai Allah ya daina bashi? Ko ya daina baku saboda bashi? An gane? A daina faɗan waɗannan kalmomin. Amma hawaye su zubo, wannan babu laifi. Amma na shiga uku na lalace, shikenan mun rasa mai taimako. A'a, ba ku rasa mai taimakon ku ba fa. Mai taimakon mu shine Allah subhanahu wataala, kuma yana nan al-qayyum, al-hayyu al-qayyum. An gane? To sai ta ce, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qultu ya rasulullah, sai na je wajen ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata a gare shi, nace ya ma'aiki Allah, inna aba salamata qad mata, Abu Salama fa ya rasu. Qala quli, kice Allahumma ghafir li wa lahu, Allah ka gafarta mini, ka gafarta wa mijina Abu Salama, wa aqibni minhu uqban hasanatan, Allah ka maye mun gurbin sa da mafi alkhairi, Allah ka maye mun gurbin sa da mafi alkhairi. Qalat fa fa'altu, sai ta ce sai na aikata haka. Fa aqabani Allah man huwa khairun minhu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya maye mun da wanda ya fi shi alkhairi. To tana tuna ai ita bata taba sawa ma za ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai a mafarki ma bata kawo ba. To da Allah ya ɗauke mata wanda take so, sai ya bata wanda take so, wanda ma ya mutun yake son ya so shi. Abu Salama yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi. To aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne miji, ai magana ta kare. Fa aqabadillahu kenan minhu man huwa khairu minhu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma na Ummu Salama kun san akwai kishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yi mata ne addu'a. To in ka je kana da aure, za ka ƙara aure, idan matarka ta hau sama, me za ka yi mata? Na'am? Sai ka sako? A'a, ai ba kai kawo sama ba. In matarka ta hau sama, me za ka yi? Sai ka sako da ita, ai ka sha ka sai ka sako, ko? Yau, to ai ka kai kawo saman kin, sai ka sako da ita. To ya za a sako da ita? Rarrashin ta? A ce misali, wancan ki haƙuri? Kamar wanne kenan? To ai ita ma ta lafiya? Eh, ita ma ta lafiya. Sai ya mata kalamai daɗaɗa. To kasancewa an mata kalamai daɗaɗa yana nufin za a daina auren ki, za a fasa auren? To ya zanto yaudara aka yi mata kenan. Eh, ya za a yi? Sai a ce to farko dai Allah ka yaye mata ta kishin nan, ka rage mata wannan kishin. Shine addu'ar. Sai ka fara kai karata wajen Allah, ko? Allah ka rage mata me? Ka sauƙaƙa mata kishi. Kuma fa da kana so ta kishin naka. Ko ba haka ba ne? Kan tana budurwa so kake zanto ba kai kaɗai ne, ba ka buƙatar shirka kai kaɗai. To yanzu kuma kai zaka zama mushriki. Yanzu buƙatar shirka kake so, yanzu lokacin shirka ka yayi. To shi kenan ita kuma so kake ta zama mai tauhidi. To ai dama haka rayuwa take, ba haka rayuwa take mana. An gane? To sai a rarrashe ta, ayi haƙuri, a ce to abin da muka gada kenan, kar ki damu. Duk abin da kika sani ba abin da zai tsaya. Ko? Wani lokacin ai mata tana tunanin yanzu da ka auro wata komi nata ya tafi. Ko? Tunda namiji na son sabon abu. Ko me in dai sabo ne, ko riga ce sabuwa ce ka fita talenta. Ita ma wata ran za ta zama tsohuwa kuma ka ta fita ranka. Ai da ai shi yasa aka dora ma wahala, ai dan Allah ma a wahalce kake. In ba ka ban kasa riga shikenan, amma da Allah Allah kake da kasa kuma ya tafi ranka sai me shikenan kuwa. To haka ita ma matar. To amma ita bambancin mace da riga, ita riga daban, ita mace tana da mutunci, tana da karamci, kuma ana so ka ɗauke ibada a aure, to sai a samu zaman lafiya. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق عن ابن المبارك عن سليمان التيمي عن أبي عثمان وليس بالنهدي عن أبيه عن معقل بن يسار قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرؤوها عند موتاكم، يعني ياسين.
Wani hadisin da'ifi ne. Hadisin karanta wa mamaci suratu Yasin bai inganta ba. An gane? Bai inganta ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون وحول السند قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا المحاربي جميعا عن محمد بن إسحاق عن الحارث بن فضيل عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه قال لما حضرت كعب الوفاة، lokacin da Ka'ab zai rasu, atatu Ummu Bishr bintul Bara'i bin Ma'rur, sai wannan baiwa Allah ta je gurin sa. Fa qalat ya Aba Abdurrahman, tace ya Abu Abdurrahman, in laqita fulanan, in ka hadu da wani, fa qara alaihi minni salam, kace ina gaishe shi in ka mutu kenan. Kaga yanzu ta ita wannan ta mai fata mutuwa kawai. Na ga wani lokacin mutuwa kai, to in kun ka je lahira, in ka haɗu da wani kace ina gaishe shi. Qala ghafara Allahu laki ya Ummu Bishr, ya ce Allah ya miki rahama ya Ummu Bishr. Nahnu ashgalu min dalika, ni na cikin magagin mutuwa ma ai na shagaltu da isan miki da wani sako. Qalat ya Aba Abdurrahman, tace ya Aba Abdurrahman, amma samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, baka jima yake sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arwahal mu'minina fi tayrin qutrin, rayukan mu'minai suna cikin wani tsuntsu kore, ta'laqu bi shajaril janna, yana rataye a bishiyar aljanna. Qala bala, ya ce na ji. Qala fa huwa zaka, tace to haka ne. Hadisin da'ifi ne amma ma'anarsa marfu'i ne, ma'anarsa marfu'i ya inganta, da haka ne ya inganta kenan. قال حدثنا أحمد بن أزهر قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا يوسف بن الماجشون قال حدثنا محمد بن منكدر قال دخلت على جابر بن عبد الله وهو يموت فقلت اقرأ على رسول الله صلى الله عليه وسلم سلاما. ضعيف حديث. باب ما جاء في المؤمن يؤجر في النزع، باب da ya zo mumini ana bashi lada a cikin zafin cirar rai ko jinya. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن عطاء عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها حميم لها. Wai me kenan da Hausa? A fassara mun nan. Sauran minti ɗaya ko? Annan nabiy anna rasulullah sallallahu dakala alaiha. A fassara mun mana. Ya aka shiru? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakala alaiha.
Ya shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen.
Na? Wajen wa? Haka nake yana lokacin da ake karantawa. Hmm? A a a. Ina jin ka. Kai da kai nake. Waye zai fassara mana? Magana za ka yi, ai bana ganin ka. Wannan fitilar tana kashe min ido ne. Ku kuke gani na ba ni nake ganin ku ba. Kun zama aljanu. Ka mu je ka fassara, lokacin mu yayi. Wajen wa? Wa indaha hamimul laha. Dama na san abin da zaka fassara kenan. Saboda wannan kuskuren shi yasa na ce a fassara. Saboda na san abin da zaka fassara. Hamim da Larabci yana ɗaukar namiji, yana ɗaukar mace. Yana iya ɗaukar mace, yana iya ɗaukar namiji. Dan haka a nan abin da ake nufi mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Nana Aisha, a kusa da ita akwai wata ƴar uwarta Hamim, wala yusalu hamimun hamimun hamima. Hamim masoyi wanda in ya taka kaya sai ka ji a ranka. Shine hamimi. To hamimi yana yutlaq ala dhakar wal untha. Da haka idan a nan ƴar uwarta, dama na san ai namijin zaka ce, shi yasa ne shiru na ce a fassara. Wa indaha hamimun laha, a gurin akwai wata ƴar uwarta, yaknuquhul mautu, mutuwa ta zo mai makogaro. Kaga har yanzu dai namiji ake magana, zamirin namiji ke nufi. Falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam ma biha, to da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da take ciki, ita wa mara lafiya. Qala laha, ya'ani sai ce da wa Nana Aisha kuma. An gane? In ba haka ba kai zamirin zaka tattafka wa kowace. Zaka Nana Aisha zaka tabbawa. Falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam ma biha, ita wa mara lafiya kenan. Da ma'aikin sallallahu ya ga yanayin da ta shiga na zafin cirar rai. Qala laha, qala li Aisha.
Sai ya ce da Nana Aisha, la tabta'isi ala hamimiki, kada ki yanke ƙauna ko ki ji damuwa akan wannan ƴar uwar taki mara lafiya, fa inna zalika min hasanatihi. Kaga har yanzu zaka ce namiji ko, to mace ake nufi kuma, ba namiji ba. Kaga shi yasa karatu sai an koya, in ba haka ban ka tashi zaka je ka fasara namiji, zaka fasara shi. Wannan yana cikin ladansa, shine abin da na faɗa ɗazu. In ka baka da lafiya, rashin lafiyar da kai da jinya yana cikin ladanka. Amma hadisin da'ifi. Sura hadisi ɗaya ko biyu. قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشر قال حدثنا يحيى بن سعيد عن المثنى بن سعيد عن قتادة عن ابن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن يموت بعرق الجبين. To kaga daga yau sai ka haddace wannan hadisi, yana cikin Sunan Abi Dauda, sai ka haddace wannan hadisi, yana cikin Sunan Tirmidhi, sai ka haddace wannan hadisi, yana cikin Sunan Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini alamar cikawa da imani mutum ya mutu da goshin mene, jibin goshi. Duk wanda ya mutu, yana mutuwa a ga dab da zai mutu ko bayan ya mutu goshinsa yana ta gumi, to gumin goshi alamar cikawa mai kyau ce. Alamar mutum ya yi cikawa mai kyau, daga ciki akwai mai. To kaga sai ka haddace wannan hadisin, daga yau da an yi sai ka kawo shi. قال حدثنا روح بن فرج قال حدثنا نصر بن حماد قال حدثنا نصر بن حماد قال حدثنا موسى بن كردم عن محمد بن قيس عن أبي بردة عن أبي موسى قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: متى تنقطع معرفة العبد من الناس؟ Wai aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da'ifi ne, da'ifun jiddan, amma kuma nasa mai kyau ce. Aka ce, ya ma'aikin Allah, yaushe ne bawa yake daina shaida wanda ke kusa da shi, ya shiga gargara, ya manta kowa? Qala: idza ayana, ya ce in ya ga mala'iku. Da ya ga mala'ikan mutuwa, to ya daina shaida kowa, shikenan kuma. An gane? To amma ko da hadisin da'ifi ne, ma'anarsa a mai kyau ce. Ko da hadisin da'ifi ne, ma'anarsa mai kyau ce. To don haka ita mutuwa tana da barazana, kowaye kai sai mutuwa ta dake ka, sai ta taba ka, saboda yadda take da barazana, yadda take da tsoro. Amma tsayawa akan tauhidi, tsayawa akan daidai, tsayawa akan bautar Ubangiji subhanahu wataala, tsayawa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyautata mu'amala da sauransu, yana sa mutum ya yi kyakkyawar rayuwa kuma ya kyakkyawar mutuwa. Allah ya sa mai kyakkyawar rayuwa ko mai kyakkyawar mutuwa, mai kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.